Aljanna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kalmar Ar-Rahman, malamai suka ce kalma ce da ke tabbatar da siffar Allah ce ta aiki. Kenan Allah madaukin sarki yana sadar da alkhairansa zuwa ga dukkan bayinsa, yana tunkuɗe shari daga bayinsa, shine ma'anan Ar-Rahman. Kenan kalma ce ta sifatul fi'l, kalma ce da ke nuna maka siffar Allah ta aiki. Allah ya sa mun gane, siffar Allah ce a aikace. Kalmar Ar-Rahman siffar Allah ce ta aiki. Kenan Allah madaukin sarki cikin aikace aikacen Allah yana sadar da alkhairi zuwa ga bayinsa. Wannan rahama ce ta Ubangiji, ya sadar mana alkhairi, sannan kuma yana tunkuɗe mana sharri. Wannan ma rahama ce daga Ubangiji. Allah madaukin sarki abu zai cutar da kai sai ya tunkuɗe maka, abu zai maka amfani sai ya sadar da shi zuwa gare ka. Wannan rahama ce ta Ubangiji. Sannan wasu malamai kuma suka ce a kalmar Ar-Rahman, suka ce abin da take nufi shine ni'ima. Duk inda ka ji ka Ar-Rahman, suka ce tana nuna ni'imar Allah ne. Shi yasa a cikin suratul Shura aya ta 8 Allah ya ce walau sha Allahu laja'alakum ummatan.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Walakin yudkhilu man yasha'u.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته.
Wazalimuna
والظالمون لهم والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
ma lahum min waliyyin wala nasir. A cikin suratul Shura aya ta 8 Allah ya ce walau sha Allahu, idan da Ubangiji ya so, laja'alakum ummatan wahida, da Ubangiji ya maida mu gaba ɗaya al'umma guda, kina dukkan musulmai ne babu kafiri. Duk duniya zama babu kafiri, dukkan mu musulmai, da Allah ya so zai yi haka din. Walakin sai dai yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah yana shigar da wanda ya so ne cikin rahamarsa. Yanzu a nan kaga fi rahmatihi, sai malamai suka ce fi ni'matihi wa hiya aljanna. Na kaga rahma ta zo, ita ce Ar-Rahman din ai rahma. Da haka sai Allah ya kira su sai ya ce fi rahmatihi, sai malamai suka ce fi ni'matihi, ni'mar Allah ita ce gidan aljanna. Kaga rahma ta zo da sunan ni'ima. Wazzalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Allah ya ce azzalimai ba su da wani majibincin lamari kuma ba su da mai taimaka musu.